Wannan ba Al'amin ɗina bane.
Kika ce me?
Wannan ba Al'amin ɗina bane.
Ye?
Wannan ba Al'amin ɗina bane.
Na'am?
Wannan ba Al'amin ɗina bane.
A radun Allah wannan Al'amin ne, shigan talauci da man yayi dan ya gwada ki, dan haka don Allah ki tashi ki bi shi. Ni dai sunana sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Kai aka ba jiran kamfani ko?
Of course, ni aka ba ma jiran kamfani a hannuna kuma amana ne aka damƙa mun. Me ya faru? A'a, ni fa ban gane ba, naga kana wani ciccin magani kana tafiya. Ka je ka wani samu guri ka zauna, me yake faruwa ne wai? Oho, ni dai bani da lokacin ka, ina da ayyuka da yawa a gabana, ka taɓa ta ran. Yawwa, ga Jamila nan ma, Allah ya taimaki Jamila, Jamila matar direba Lawal. A'a, Jamila da ɓata rai kuma kada fa ki manta ke ce matar Lawal. Matar Lawal direban Mai Nasara. Kai, amma fa gaskiya kin yi asara da kika rasa Mai Nasara a matsayin mijinki. Jamila, daga gani fa kin shiga ladama, kuma ma ladama yanzu kika fara gani, dan da alamu sai kin haɗu da hukuncin Aminu Sera.
Ayo.
Allah sarki Jamila, kuka take yi. Wallahi kin ban tausayi Jamila, kamar ni ma in taya ki kukan nan. Maman Jamila, ke ma naga kamar kin shiga ladama ko? To ai ke ce kika ɗaure yaranki a keken bera, yanzu gashi nan abin da ya faru. Ba ke kin ce yaranki ba za ta aure Al'amin ba sai mai kuɗi za ta aura? To gashi nan ai ta aure mai kuɗin, kuma mai kuɗin da ta aura shine direban Al'amin ɗin ma wanda kuke tunanin bai da kuɗi, to shine ma mai kuɗin. Ki daina wani turo baki maman Jamila, ladama ne dai kun riga kun shiga. Ina gaya miki ma idan kika ga motocin Al'amin ko da gidajen Al'amin manya-manya, wallahi sai kin yi mamaki.
Oh, iko sai Allah. Tunda ana zaton wuta a makera. Wai sai ga ta a masaka Jamila.
A'a to ai lamarin wani lokaci haka zaki ga ya juya. Yanzu ke Jamila ki zo ki koma gidan mijinki kawai zai fi miki.
Ni ba zan koma gidan Lawan ba wallahi, ba zan ci gaba da zama da shi ba wallahi.
To kai baban Jamila ka sa baki, ka dai ji abin da yarinyar ka take cewa ba za ta koma gidan mijinta ba.
Wallahi ko za ki mutu sai kin koma.
A'a to ai gwara dai ta koma, kuma duk na gane nufin ta fa ba ta so ta koma ne saboda kar ta ji kunya, saboda yanzu ta gane cewa mijinta direba ne.
Idan yasar masai yake ba abin da ya dame ni. Dole sai ta koma gidansa.
A'a to ni ma dai abin da na gani kenan, agwara kawai ta koma, duk abin da zai faru ya faru. Kawai ka kore ta ta koma, ƙarfi da yaji ma sai ta koma.
Malam, ka riƙa binta a hankali, wannan fa sai ya sa yarinya ta shiga duniya.
Ba duniya kaɗai ba ma, in ta ga dama daga nan ta wuce lahira.
To ni dai na ce Jamila ba za ta koma gidan Lawan ba.
To baban Jamila, kai dai kana gani ana nema a zuban maka da mutunci, ka aurar da yarinya kuma ta dawo. Ni shawarar da zan baka kawai ka kore ta ta koma ƙarfi da yaji.
Ba zai saɓu ba. Ba zan taɓa amincewa da irin wannan shashanci da kike so ki kawo mu a gida ba.
Wannan gaskiya ne, ina goyon bayan ka wallahi, kakka yadda. Jamila, ke kuma ki haƙuri mana kawai ki koma.
Ni ba zan koma gidan Lawan ba wallahi, ba zan ci gaba da zama da shi ba wallahi.
To kai ka dai ji abin da Jamila fa take cewa, ta dagewa ba za ta koma gidan Lawal ba.
Ba zai yi ba. Wallahi in kin ga kin kwan a gidan nan sai dai in mijinki ne sai yake. Babu yadda za a yi kwana mu a gida.
Gaskiya dai kan kakka yadda a zuban maka da mutunci, ta koma kawai. Ke kuma meye na wani leƙowa? Ki bari mana mata faɗa ta koma gidan mijinta.
Yanzu yarinyar nan ba za ka yi mata duk abin da za ka yi kai a cikin gida ba, sai ka kaɗo ta kun fito waje, sai ka ce ƙaramar yarinya, yarinya aurarriya. Saboda Allah da Annabi, mafarin ka firgita ta ta je ta shiga gidan makota ba shiri, haka ake yi?
To koma dai menene, ba ita ta ja ba, ai kwaɗayi mabuɗin wahala ko? Ba ke kin ce yar kwaɗayi ba, ai gashi nan irin abin da ya faru. Yawwa, shikenan, ga malawal nan da abokin shi Faruk sun zo biko.
Ga munafukan nan. Ga munafukan nan sun zo, Allah ya tsakanina da ku.
A'a, daga baya kenan sadaka da karuwa. Lawal, ku dai yanzu ku zo ku yi biyayya ka samu matarka ta koma ɗakin ka.
Sannun ku da zuwa lafiya.
To ai shikenan, yanzu magana ta ƙare ko? Jamila, a yi haƙuri kawai a koma a runguma ƙaddara. A'a, Allah ya taimaki Gimbiya Anti Maryam, ashe kina kusa. Barka da hutawa, ranke ya daɗe. Anti Maryam, ya kamata a ce yanzu fa kin natsu kuma kin gansu da duk wani labarin da angonki Al'amin ya baki. Wallahi labarin da ya baki gaskiya ne, ki yadda da shi. Mai Nasara yayi babban rashin da har abada ba zai sake dawowa gare shi ba. Matarsa ta mutu, mamarsa ta mutu, ƙannan shi sun mutu, yaran shi sun mutu, duka a lokaci ɗaya a hatsarin mota. Kin ga wannan ai babban rashi ne. Abin tausayi, Mai Nasara a wannan lokacin ya shiga babban tashin hankalin da sauran kaɗan ma fa ya haukace, ke daga ƙarshe ma fa giya ya koma sha. A wannan lokacin fa duka ma'aikatansa cutan shi suka dinga yi, suna kwashe kuɗin kamfani suna fantamawa. Lawal ne da Faruk kawai suka riƙe mai amana, sai kuma malam da yake taimakon sa.
Har ta Charati sakataren shi ita ma ta haɗa baki da Nadiya saboda a cuce shi, a kashe shi, a kwashe dukiyar shi. Nadiya kuma ta zo ta ci amanan Charati, ta kashe ta saboda ta ci dukiyan ita kaɗai. Daga ƙarshe dai Nadiya ta yi nasarar auren Mai Nasara saboda ta kashe shi ta kwashe dukiyarsa, amma dai Allah bai bata sa'a ba. Wannan dalilin ne yasa Mai Nasara ya shigan talauci ya shigo duniya domin ya nemi mata aure wacce take son shi dan Allah, kuma aka yi sa'a ya same ki. Al'amin angonki Mai Nasara ya rasa kowa nasa fa, ya shiga babban tashin hankalin da ya kamata a ce kin taimaka mai.
Wallahi abin da ya gaya muku gaskiya ne.
Of course gaskiya ne mana, labarin akwai taɓa zuciya fa.
Ikon Allah.
Yanzu dai a wannan cakwakiyar Maryam ke kaɗai ce magani, don haka dan Allah ki haƙuri ki tashi ki bi mijinki.
Ni gaskiya ba zan bi shi ba.
Jar ƙaniya. Shin Maryam kina da hankali kuwa? Ba za ki bi shi ba fa kika ce. To wai tsaya in tambaye ki Maryam, wai me yasa ba za ki bi shi ba?
Wannan ba Al'amin dina bane.
Kika ce me?
Wannan ba Al'amin dina bane.
Ye?
Wannan ba Al'amin dina bane.
Na'am.
Wannan ba Al'amin dina bane.
A radun Allah wannan Al'amin ne, shigan talauci da man yayi dan ya gwada ki, dan haka don Allah ki tashi ki bi shi. Yawwa Anti Maryam ɗinmu, sai yanzu kika burge an kallo, don haka ki bi shi kawai ku tafi.
Ban yadda da shi ba.
Ba ki yarda da me ba?
Ban yadda da shi ba.
Maryam, ban ji abin da kika ce ba.
Ban yadda da shi ba.
Na'am.
Ban yadda da shi ba.
Ba ki yarda da shi ba fa kika ce. Tabɗi jan, lalle akwai ƙura.
Wallahi ban yadda da shi ba, Umma.
Jarƙaniya, shin wallahi Maryam gadin nan ba ta da hankali. Malam Aminu Saira, shawaran da muka baka dai, ka kashe ta kawai kowa ya huta, dan wallahi ta bata ma masu kallo rai. Ni ma matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalam raina ya ɓaci. Da haka wallahi na yi nan sai an jima.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Yawwa, to assalamu alaikum mutane na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi mu kowa fatan alkhairi. To kamar yadda kuka sani a kullum a kowane lokaci dai sunana sai na faɗa. Yawwa, yau ma sai na faɗa to.
Wallahi sai dai duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Kamar ya duk abin da zai faru sai dai ya faru, waye kai kuma me kake so ka aikata?
Duk abin da kuka ji na aikata, wallahi kada ku yi mamaki.
A'a, ai ba za mu yi mamaki ba dama, ai ba cikakken hankali gare ka ba, ba Presdo bane na fim ɗin Labari Na. To me ya faru ne, me aka ma ne yau?
Yau an mun wulakancin da har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba.
To su waye suka ma wannan wulakancin haka?
Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta, dukkansu munafukai ne.
Munafukai kuma? To me suka ma ne wai?
Akwai wani abu da suke ɓoye wanda ba sa so in sani.
To ka je ka gaya ma babanka mana abin da yake faruwa.
Dad bai san matsalata ba. Dad bai san matsalata ba.
Ai duk wanda ya haɗa wannan cakwakiyar munafuncin Hajara ce, ita ce munafuka muguwan.
Ni ba muguwa ba ce, kuma babu komai a zuciyata face alkhairi.
Alkhairi ba? Alkhairin munafunci?
A'a, to gaya mata gaskiya dai. Yawwa Presido, ci gaba da bamu labari, sai me ya faru kuma?
Wai yanzu kamar ni, wai sai fa da suka kira mutanen unguwa fa aka kama ni, wai aka fitar da ni daga cikin unguwar fa. Kamar fa wani barawo fa.
Kai, amma gaskiya ba su kyauta ba, sun ci mutuncinka.
Kamar ni Presido?
Gaskiya kamar dai kai Presido bai kamata su ma haka ba, to amma gaskiya zan so in gaya su kama.
Ka gaya mata! Wallahi sai na kashe ta! Sai na kashe ta!
Kai, amma gaskiya sun ci mutuncinka sosai. To ai ko ni a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, ba wanda ya saya mun wannan abin ƙyale shi.
Wallahi duk duniya babu inda aka isa a yi min wannan abin. Ban ɗauki mataki ba wallahi.
A daman na san ai zaka ɗau mataki ko, to amma yanzu da Hajara da maman Sumayya dukansu suna kallo aka maka wannan abun.
Ga baki ɗayansu tarin munafukai ne maciya amana.
To ai babban munafiki kuma maci amana shine Raba Gardama.
Waye Raba Gardama?
Iye?
Waye Raba Gardama?
Waye raba me?
Waye Raba Gardama?
Kamar ya menene haka? Kamar ya ku shiga gidan?
Cikin gidan mu shiga kuma? To tsoron me zaka yi da shiga cikin gidan matsiyata matsiya amana? Allah mu shiga.
Kai, wai ka hawaye ne ma da zaka dinga gayan baƙaƙen maganganu akan gidan nan. To yawa kuke nema nema wai?
Ina Jamila take?
Kamar ya ina Jamila ta je? Menene damuwanku da Jamila ta je? Duk wani maganan da za ku yi ku yi shi da ni.
Dalla ma ka mana shiru.
Kamar ya in yi shiru? Wai ina da baki na a ce in yi shiru? Wallahi ƙarya ne.
Me Jamila ta muku ne dan Allah dan Annabi, me ta muku?
To ne ma dai abin da na gani kenan, menene Jamila ta muku da har za ku zo neman ta cikin gida?
In ban da wulakanci ma a ce auren mutum saura kwana 10 so kuke mutu?
Kamar ya so ake yi mutu?
Ko so kashe shi kuke yi?
Mu ai ba ma kisa kuma ba kashe shi muke so mu yi ba. To wai kuɗin da kuka zo kuna wani maganganu ma me kuke so ku yi mana?
Mun zo ne mu nuna muku bakin cikin mu akan abin da kuka yi abokin mu.
A banza man kare.
To yarinya ba ta so. Ana auren dole ne?
To ne ma dai abin da na gani kenan, ba shi kenan ba magana ta kare? Wai tsaya ma, wai ni ina baban Jamilan ne yake? Ka fito ka musu bayani mana ko za su ji su wuce. Kai ma daga gani sun tsorata ka gabaki ɗaya duk ka bi ka firgice, don haka barin a raba kinka in ci ma albasa. A matsayina sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalin, ina umartan ku da ku bar gidan nan.
Malam dalla rufe mana ba inda za mu je.
Kamar ya ba inda za ku je? Wallahi idan ba ku ba hankali ba sai na kira muku 'yan sanda.
Allah ya isa, Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Daga baya kenan.
Malam da Allah ina Jamila take?
Ni ban san inda Jamila take ba, kuma Jamila ma ai ba ta gidan nan.
Wallahi tallahi sai kun fito mana Jamila.
Wai ku tsaya ma da Allah, to idan an fito muku da Jamila me za ku iya yi mata?
Wallahi sai mata abin da za ta manta da ba.
To tana cikin nan ɗakin, in ka isa kai jan wuya ne kai mata abin da za ka yi din.
Ke ki buɗe ƙofar nan, wallahi tallahi sai miki abin da baki taɓa tsammani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalla malama ki mana shiru dalla malama.
Kai kai, maman Jamila kake matsawa, anya kana da hankali kuwa?
Malam dalla ka ƙyale babu ruwanka, ba kai ka samu ba dalla.
Ko ba ni na sa ku ba ai, amma ina da haƙƙin da zan iya yin magana. Wai ku ba kwa tsoron ma duniya ta zage ku ne?
Kai dalla malam dakata. Abin da ta mana yafi abin da muka je muka yi muni.
Jamilan nan fa ina ce ta ce ta fasa aurensa saboda bai da kuɗi, ta samu Alhaji Lawal mai kuɗi. To ba shikenan ba magana ya ƙare?
Ita ma 'yar matsiyata ce irin ka. In ban da rainin hankali da kwaɗayi me zai jawo wannan abun?
Wato ni kake ci ma mutunci ko? Zan yi maganin ka, zan yi maganin ku dukan ku, zan yi maganin ku. Yawwa daman na ce a kira 'yan sanda, ai ko ga su nan ma sun ƙaraso.
Wani. Ina za ku je? Ina za ku je?
Ana tambayan ku ina za ku je, kun tsaya kuna ta zara ido, ku yi bayani mana, ba kun ce ku ba ku da kunya ba? Ina za ku je?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gida za mu je ranka ya daɗe.
Ofisa kai ka ji wata magana, ka dai faji abin da yake cewa wai gida za su je.
Ya za ka ce gida za ku je bayan kun shiga gidan mutane kuma su ari kuma ka ce za ku ce gida?
A'a to ai ko yanzu za su gane ba su da wayo, dan yau sai kwanan sel.
Wannan wani irin abu ne haka?
Kai ba ruwanka, yarinya dai ta ce ba ta son ka, kai ka haƙura, amma abokanan ka sun ce su ba za su haƙura ba, sai sun ɗau mataki a kai, ko ba haka kuka ce ba?
Wallahi tallahi yallaɓai barazana ce, ba abin da muka musu.
Ai ba wani barazana, kun je kun musu kaca-kaca, a gabana fa aka yi. Kun jefa su a cikin tashin hankali.
Yallaɓai wallahi ba mu jefa su a komai ba. A tambayi babanta yana ciki.
Kamar ya a tambaye babanta, babantin da kun ruɗa shi ga baki ɗaya ma ya kasa yin magana saboda ku fa 'yan ta'adda ma kuka zo gidan nan.
Wallahi tallahi ko tsinken takace in ka bincika mu wallahi tallahi ba mu shi. Kuma wallahi in ka kama mu da shi ni na yadda ku bindike ni. Wallahi tallahi ba 'yan ta'adda ba ne muka taimake mu.
Ka adana wannan kalaman naka, idan ka je ofis sai ka yi. Ofisa a tafi da su kawai.
Allah ku taimaka mu.
Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri.
Kai kuma fa tsoho da ka zo ka tsaya a tsaye. Ok, na gane, kai ne shugaban su ko? Kai ne kake ziga su a duk wani abu da suke yi ko?
A'a, kaga duk abubuwan da suka yi ban da masaniya a kai. Ni dai na kawo musu abinci ne.
Ku dakata, ku dakata, dan Allah kada ku wuce ku sharing din bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following din sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page din. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.